Murmushi Maimuna ta yi jin Siyama ta yabi masarautarsu. Idan kuwa haka ne, zan baki baiwa ƙwararriya, ɗaya daga cikin masu min girki, ki tafi da ita. Zuwa duk inda za ki ta dinga yi miki irin girkinmu a duk lokacin da kika biɗa. Cikin farin cikin ganin tarkon da ta ɗana ya yi kamuwa, kuma zuwanta ya yi amfani domin za ta tafi da wani ɓangare na kusa da Gimbiya Maimuna. Ta yi mata godiya tare da yabawa a kan karamcin da ta yi mata. Tare da nishaɗi Gimbiya Maimuna ta amsa, ita ma tana mai jin daɗin zuwan Siyama. Domin ta daɗe tana son ta samu dama irin haka da za ta tura wani na kurkusa da ita zuwa Maraɗi saboda wani ɓoyayyen dalili nata. Tunani ta fara yi cikin amintattun bayinta wa za ta tura. Hasken alfijir ya fara haskowa ta tsakanin labulen tagar ɗakin nata. Tana zaune daga bakin wata doguwar kujera jal da take ɗakin nata. Ta sha shimfiɗu na alfarma gefe da ƙasa, baiwarta ce Nala. Ta ce, "Za ki tahi zuwa Maraɗi a matsayin kyautatacciyar baiwa da na ba wa ɗiyan sarkin Maraɗi Siyama. Za ki tafi a matsayin mai yi mata girke-girken gargajiya irin namu. Za ki yi duk wani ƙoƙari ganin kin samu mazauni mai kyau wurin sabuwar uwar gijiyarki, ta yadda za ta sau miki jiki ki samu ki shiga cikin lamuranta. Wanda ta haka ne za mu san lamuran da suke gudana baki ɗaya a cikin gidan tun kafin wanzuwata. Wanda hakan shi zai sa na ji sauƙin tafiyar da dukkanin lamurana idan na je cikinsu. Ba a kan mutum guda za ki sanya ido ba, a kan duk wasu makusantan Biya Maraɗi Yusuf. Na san tsawon shekara guda zai ishe ki ki kammala aikin da na aike ki. Idan na zo babu wahala zan sauya wa Siyama ke da wata baiwa daban, amma a yanzu ke ya fi cancanta da ki tahi. Ki kula sosai, ba na son a samu matsala. Zan dinga tuntuɓar ki lokaci zuwa lokaci." Cikin girmamawa ta miƙa wuya ga baiwa Nala ta amsa uwar gijiyarta. Cikin ranta kuwa tana tunanin wane lamura uwar gijiyarta take son aiwatarwa a masarautar na Maraɗi da har za ta kai ga zaman aure da magajin garin. To uwa, sai ku biyo mu dai cikin wannan ƙayataccen labari mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa na marubuciya Ummu Mu'azzam domin jin yadda za ta kaya tsakanin Gimbiya Maimuna da kuma Gimbiya Siyama, inda kowa yake ganin shi ne zai yi nasara a kan samun Biya Maraɗi Yusuf. Sai ku biyo mu domin jin yadda wannan badakalar za ta ƙare. Muna kawo muku wannan labarin ne a YouTube channel mai suna Gentle Multimedia, wanda a yanzu labarin ya kai kashi na 7. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a Mafari Hargitsin Rayuwa a cikin channel ɗin Gentle Multimedia. Kada ku manta da danna musu subscribe domin samun shirye-shiryensu.